بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. وقل لعبادي الذين يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a wannan farfajiya da ke wannan gari na Marawa a daidai wannan lokaci, ko in ce yammaci na Laraba, wanda yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 ko miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, 6 kai ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar da suke cewa shekara 2021, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane dare daga cikin darussa wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mana buɗe cikin abin da muke karantawa. Har yanzu muna cikin suratul Ali Imran, sura mai albarka. Jiya mun kwana a cikin tafsirin aya ta 103 da 1. Yau kuma za mu tashi aya ta 102 insha Allah. Faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu taqullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin wannan aya ta suratu Ali Imran, aya ta 102: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, haqqa tuqati, matuƙar jin tsoronsa, wala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, face kuna masu addinin musulunci. Wannan aya Ubangiji ya buɗa ta da kira, kuma kira na musamman, saboda kira ne daga Allah zuwa ga masoyansa. Wani daga cikin magabata yana cewa idan ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to Allah ne yake magana da masoyansa. Haka akwai buƙatar ka tsaya ka saurara, abin da za a faɗi alkhairi ne gare ka, ko dai ya zamanto za a umarce ka da abin da zai zama alkhairi gare ka duniyarka da lahira, ko kuma za a hane ka dangane da wani sharri wanda in ka hannu daga wannan sharri za ka hannu da alkhairi na duniya da lahira. Haka duk inda mun ga ya ayyuhal ladina amanu, to da mu Allah yake magana. Kira ne na musamman Har za ka yi shi zai ƙara ma imani ne. To a nan sai Allah ya ba da umarni ya ce: "Ittaqullah." Masu imani, ku ji tsoron Allah. A samu takawa tare da ku, shine ma'anar ittaqullah. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, to lalle akwai wannan tsoron Allah tare da shi. Da Larabci ana ce ma aikin takawa ko sunan takawa, da Hausa mukan fassara ta da jin tsoron Allah. Duk da ma yarenmu na Hausa ya aro kalimar, ya hausantar da ita. Wasu wuraren za ka ji ana cewa wani yana da takawa, wani bayi da takawa. To ai ainihin kalimar Larabci ce. Wanda in an ce takawa, kamar yadda Uthaymin yake cewa a cikin littafin shi Dalilul Falihin, sharhi ne yayi ma Riyadu Salihin, yake cewa: "Hiya an yattakhidha al-insanu ma yaqihi min azabillah." Abinda ake kira takawa shine mutum yayi ƙoƙarin riƙon abinda zai kare shi daga azabar Allah. To menene zai kare ka daga azabar Allah? Tunda azabar Allah boyayya ta ne, gaibi ne, amma mu yi imani ita, mu yadda akwai ta, kuma za ta kama ko za ta shahi waɗanda ba su yarda da ita ba. To kai da kai yarda da ita, kai imani da ita, yi ƙoƙari kar ta shahe ka. Ya za ka yi wannan ƙoƙari? Shine ce wallazi yaqika min azabillah, abinda zai baka kariya daga azabar Allah, fi'lu awamirin lillahi wa ijtinabi nawahi, ko kuma fi'lu awamirillahi wa ijtinabi nawahi, aikata abubuwan da Allah ya umarni da nisantar abubuwan da Allah ya ce a bari. Idan ka yi haka, sunanka mai takawa. Idan ka yi hakan, kana cikin waɗanda suka kare kansu daga azabar Allah. Duk abin da Allah ya ce a aikata na dole ka aikata, wanda ba na dole ba, dabara ta rage gare ka. In kana neman ka samu lada mai yawa, sai ka aikata, shi ake kira mustahabi. In kuma ragganci ko kasala ta hana ka aikatawa, shari'a ba ta zarge ka ba, amma an tsere ma da yawan lada. Amma abubuwan da Ubangiji ya hana, duk abin da Allah ya hana wajibi ne ka kaurace masa. Sai dai mai ɗan sassauci a ciki shi suke kira makaruhi. Amma abin da umarni ko hani ya zo dangane da shi, kuma babu wata alama da ta nuna wannan hanin na karhanci ne, wajibi ne ka bar shi. Idan ka tara waɗannan abubuwa guda biyu, sunanka taqi, aikin da kake yi sunan shi takawa. Sai mala ya ce: "Fa inna hadha huwa alladhi yaqi min azabillahi azza wa jalla." Mai irin waɗannan ayyuka, namiji ne ko mace, shine yake kare kansa daga azabar Allah. Zaka yan uwa, mun shirya mu zama masu takawa? To ga yadda za mu yi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullah, ya ku waɗanda sun kai imani, ku ji tsoron Allah. Wannan aiki na takawa wanda Allah yake neman mu tashi tsaye mu zamo masu jin, wato masu yin shi, mu zamo masu jin tsoron Allah, aiki ne babba, kamar yadda karatu zai ba mu insha Allah. Kalima ce mai muhimmanci, kalima ce wadda ta fito daga Allah madaukakin sarki, kalima ce wadda annabawa sun yi rabanta tsakaninsu da al'ummarsu, kalima ce magabata nagari tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai sun yi rabanta wa junansu saboda alkhairin da ta tattara. Abu Huraira, Allah ya ji kanshi da rahama, ko kuma title nashi shine radiyallahu anhu. An tambaye shi dangane da takawa. Wani mutum ya zo ya ce, "Ya Aba Huraira, me ake kira takawa?" Sai Abu Huraira ya bashi misali wanda cikin misalin zai iya gano amsa. Ya ce, "Hal akhadta tariqan za shauka?" Bawan Allah, ka taɓa tafiya hanyar da adda kaya? Qala na'am. Wannan bawan Allah ya ce, "Eh, na taɓa tafiya hanyar da adda kaya." Qala kaifa sana'ta? Sai Abu Huraira ya ce, "To ya kai?" Qala idza ra'aytu shauka adaltu anhu aw jawaztuhu aw qasartu anhu. Yace in ina tafiya hanyar da adda kaya, in na ga kaya din sai in kauce in barta, ko in ƙoƙarin ƙetare ta, ko in takaita, ba zan bi wannan wurin ba. Qala, sai Abu Huraira ya ce, zaka taqwa. To wannan ai shi ake kira takawa. Ma'ana, ɗauki hanyoyin da kake bi a rayuwarka, hanyoyi ne masu kaya. Sai inda Allah ya ce, sai aikin da Allah ya ce ka yi, shi kaɗai za ka yi, to nan ne hanya mara kaya. Duk abin da Allah ya ce ka bari, to.
To wannan abin in ka yi kaman ka bi hanya mai kaya, hanya mai kaya ko ba ta bullewa, ji ma ta kai kafin ta kai zuwa ga garuwanka. Allah ya sa muna ganewa. Shi yasa Ibn al-Mu'taz, wani mawaƙi ne, ya riƙe wannan ma'ana ya waƙe ta, ya ce: "Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa tuqa, wasna kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min al-hasa." Yace: "Khalli dhunuba", duk inda zunubai suke ka bar su, saghiraha wa kabiraha, manya da ƙanana duk ka bar su. Zunubi yana da daɗi lokacin da ake yi, amma sakamakon shi mai muni ne. To in ka hankura, ka ba kanka hankuri daga daɗin zunubi saboda kallon musiba ce, sai ka bari, fa huwa tuqa, to wannan shi ake kira jin tsoron Allah. In dai kana ƙaurace ma dukkan zunubai, sunanka taƙi, ko ba a ambace ka ba a nan duniya a matsayin taƙi, to a wurin Allah taƙi kake. Yace: "Wasna kamashin fauka ardi shauki", abin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙari ka zamo kamar mai tahiya wurin da adda ƙaya, yahdharu ma yara, duk abin da ya gani na ƙayan nan zai saurin taka ta don kada ta zama masa jidali. Yace: "La tahqiranna saghiratan", kada ka rena ɗan ƙaramin zunubi, innal jibala min alhasa, babban duci da kake gani ai asalin shi ya tsakuwa karama, masu ita girma, ita girma, ya zama to babban duci. Shi in kana rena ƙananan zunubai, za su cire ma sunan mai takawa. Takawa da Allah yake cewa ka yi, ya ayyuhal ladina amanu taqullah. In ko ka kaurace ma ƙananan zunubai, ballantana manya, sai ka waye gari cikin waɗanda suke masu takawa. Wannan takawa da muke gani, kamar yadda muka ambata, wato kalma ce mai muhimmanci wadda Allah da kansa ya yi wasiya ga halittunsa, ya ce su zama masu takawa. Idan an ce wasiya, ana nufin magana mai muhimmanci wadda wanda yake da ƙwarewa a rayuwa, ya san jiya ko ya ga jiya ga yau, sai ya faɗa ma ɗan bana bakwai. Ita ake kira wasiya. Ba mu da wannan salon a Hausa, amma Larabawa suna da wasiya. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wasiya. Bal ma Allah madaukakin sarki yana wasiya. Kuma shi yana cewa: "Yusikumullahu fi auladikum." To wannan kalima ta takawa, Allah da kansa ya yi wasiyya ta ga halittunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sahabban manzon Allah irin su Abubakar, Umar, Ali su ma sun yi, sauran magabata kuma sun yi ta yi saboda muhimmancinta. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wala qad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Wala qad, kuma lalle haƙiƙa. Wannan salo ne na ƙarfafa magana, domin mutanen da kake magana da su mutum uku ne, in ji malaman balaga. Mutum na farko shine khalu zihni, wanda bai tuhuma ka da ƙarya, bai shakkunka lokacin da kake magana, ballantana ya ma musu. Irin wannan mutum in za ka yi mai magana babu buƙatar wallahi tallahi. Ko akwai buƙatar wallahi tallahi? Kana magana da babanka ka ce wallahi tallahi baba na tana kiranka. Akwai wauta ciki ko? Don haka khalu zihni ne, ya yarda da kai, bai shakkunka, ba sai ka rantse mai ba. Akwai kuma wanda ake kira mutaraddidun shakkun, shi duk lokacin da kake magana da shi bai yarda ba, saboda akwai wasa tsakaninka da shi. Irin wannan in za ka gaya mai magana ta gaskiya sai ka yi masa shimfiɗa. Maganar da zan faɗa ma tsakani da Allah gaskiya na, ba maganar wasa ta ba. Zai ce, "O to na yarda." Akwai kuma munkirun, shi tashin farko bai yarda da duk abin da za ka faɗi ba. Irin wannan sai ka shinhiɗa mai, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da na faɗa ma gaskiya na, sannan ya ce ya yarda. To wasu lokuta in magana tana da muhimmanci, ko da wato wanda yake sauraron ka ya yarda da kai, bai shakkunka, ballantana ya ma musu, saboda muhimmancin maganar nan sai ka sa abin da ake kira adawatu tawkidi, abubuwan da ake ƙarfafa magana da su da Larabci domin a nuna ma muhimmancin wannan magana. To shi ya faru a nan. Ba mu shakkun maganar Allah, kuma da mu yake magana, amma da Allah zai buɗa mana wannan magana sai da ya sa lamun, ya sa qad. Lamun nan ana kiranta lamun taukidi, ta ƙarfafa magana. Qad ɗin nan ana kiranta qafu ta haƙiƙi, abin da za a faɗi haƙiƙani na, babu ƙarya a ciki. Allah ce: "Walaqad", lalle haƙiƙa, "wasaina alladhina utul kitaba", waɗanda Da mun ka ba littafi, Kiristoci da Yahudu, mun yi musu wasiya, min qablikum, kahinku, wa iyyakum, da kuma ku al'umma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace wasiya ce? Allah ce anittaqullah, wato ku ji tsoron Allah. Shi ga kalmar takawa wallahi ba karama bace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai aika mayaka a wurin yaki, zai kira komandansu ya tattauna da shi. Cikin abin da yake faɗa mai akwai wasiya da jin tsoron Allah. Waɗanda ma a tare da su, a tare da wannan komanda ɗin, a ce musu ma su ji tsoron Allah, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wata huɗuba a hajjin bankwana. Cikin wannan huɗuba ɗin yake ma mutane wasiya, ku ji tsoron Allah, don ita ce mafita gare ku. Shine ma'ana wassan nasa bit taqwa, yayi ma mutane wasiya a wannan hajjin na bankwana da su ji tsoron Allah. Wa bis-sam'i wa ta'a li a'immatihim, in kuma shugabanninsu sun ka faɗi suna jawabi, su saurari wannan jawabi. Wa ta'a, kuma su yi biyayya zuwa ga waɗannan shugabannin nasu, matuƙar abin da shugabannin nan sun ka umarce su ba saba ma Allah ba ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi ya yi wa'azi, sahabbai suka yi shu, sai aka samu wani daga cikin su ya ce, ya Rasulullah, wai wannan wa'azin ko na bankwana ne? Ya yi kama da wa'azin mai bankwana. To in haka ne, manzon Allah, ka yi mana wasiya. Sai manzon Allah ya kada baki ya ce, usikum bi taqwallahi was-sam'i wa ta'a. Ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ina muku wasiya da ku saurari abin da shugabanninku za su gaya muku kuma ku yi biyayya, kamar da Imam Ahmad da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta da magabata, kamar yadda mun kace sahabbai ne da sauran tabi'ai, suna ma junansu wasiya da jin tsoron Allah. Ga Abubakar Siddiqu yana cewa a cikin hudubarsa, amma ba'd, fa inni usikum bi taqwallah. Abubakar Siddiqu zai huduba, farkon abin da ya fara faɗi ya ce, ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Wa an tuthnu alaihi bima huwa ahlu, in za ku yaba Allah, ku yabe shi da abin da Allah ya cancance shi, ma'ana ku yabe shi da ambaton sunaye ne masu kyau da sifofi ne maɗaukaka da ayyukan da yake banta da su, ku yaba ma Allah da wannan. Abubakar Siddiqu ya ci gaba da cewa, wa anta khalitur ragaba bir rahaba, kuma ina muku wasiya, duk lokacin da kuke zaune a cikin wannan rayuwa ta duniya, to ku riƙa wato cakuɗa kwaɗayinku da jin tsoro. Ma'ana kuna kwaɗayin rahama Allah ku, saboda rahamarsa ta yalwaci dukkan komi, to kuma ku riƙa jin tsoron azabar Allah saboda zunubanmu suna da yawa. Haka ake son kai zaman ka na duniya. Kaka ɗauka kai ai shi kenan. Haba, sallan nan muna yi, qiyamul lailin nan muna yi, ga salatin manzon Allah muna yi, ai mu aljanna sai dai mu ba wani. A ba ai ma Allah haka nan, ba Allah baka kai wannan matsayi ba. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam tsoro yake yi, ballantana kai. An san a ƙasar nan an samu waɗanda suke raba aljanna. Wai wani wato haɗaɗɗe ne aka zo ana mai kirari, ana mai kirari, sai ya hito. Yana hitowa sai ya yi tambaya, wai idan ɗan baba ya yi kirari me ake bashi? Wasu ka ce, akramakallahu, ana bashi mota, ana bashi kuɗi, ana bashi gida, har da ma matan aure ana bashi. Ya ce, mu duk ba wannan za mu bayar ba, mun baka aljanna. Kaji masu kyauta aljanna kamar kayan gidansu. Allah ya sa mu dace. Don haka a matsayinka na bawan Allah, ka cakuɗa kwaɗayinka wurin Allah da jin tsoro. In ka kalli rahama Allah da yadda Allah yake raba ta, kuma ta yalwaci dukkan komi, sai ka ɗauka aljannan nan lalle sai mun shiga insha Allah. Idan kuma ka kalli irin tarin zunubanka da yadda kake saba ma Allah babu kakkautawa, ba ranar da baka saba ma Allah, sai ka ce, to in dai ba Allah ya muna rahama ba, wutan nan sai mun ɗanɗane ta. To haka ake son rayuwarka ta kasance. Amma malamai suka ce idan ka zo mutuwa, kana kan shinhiɗan mutuwa, ka rinjayar da kwaɗayin rahamar Allah bisa ga jin tsoron zunuban da ka aikata. In dai kana kwance ka sakankance za ka koma ma Allah, to kai ta roƙon Allah, Allah aljannarka. Yan zunuban da ni na san kana iya yahe min, Allah mawadaci kake daga kai min azaba cikin kabari ko ranar lahira kai mini azaba. Rahamarka ta yalwaci dukkan komi.
Banda abin da za ka yi min rahama saboda shi, amma dai na san wato jinkanka da falalarka tana da yawa, zunuban nan kuma kana iya yahe min su. Haka ake buƙata har Allah ya karɓi ranka. Ka san shi mai hankali babu lokacin da hankalin shi yake wato ainihin wato kau, ballantana ya faɗi maganganu mara kyau. Ana buƙatar ka samu nutsuwa. Idan ka samu nutsuwa, kuma nutsuwan nan ta addini za ta bi ka har ranar mutuwarka. Marar natsuwa za ka sha mamaki in ya zo mutuwa. Ba wannan bagire muke ba. Abubakar Siddiqu ya ce wa tajma'ul ilhafa bil mas'ala. Cikin wasiyar da nake muku, idan kun zo roƙon Allah to ku naci, kada ka ce kayi ɗai kayi biyu har yanzu Allah bai karɓa ba. A'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa roƙo amma ijaba ta bata sauka ba sai zamanin Umar radiyallahu anhu. Annabi ma da kansa, to ina da kai sai tun bara muka ta roƙon Allah, tahajjud din bai da mu aka yi ta, na yi ta yi amma shu. Da ka faɗi wannan, Allah ba zai karɓa ba. Ai ita addu'a da kake gani, bawan Allah, nage ce daɗi goma. In dai Allah ya kore ma kana addu'a, to tsaya nan. Maganar an ansa ko baka ansa ba, ba aikin ka ba ne. Umar dan Khattabi yake cewa ni ina da damuwa ta na yi addu'a ko ban yi ba, wannan ita ce damuwa ta. Amma damuwa an karɓa ko ba a karɓa ba, ba damuwa ta bace. Mai cikin lissafi na ban damu da wannan ba. Ni dai ina damuwa da na yi ko ban yi ba. Jama'a, ina fatan ana ganewa. Kenan mu damu da mun yi addu'a ko ba mu yi ba. Maganar ijaba aikin Allah ne, sai ya ga dama. Sannan duk abin da kai ayi na addu'a, Annabi ya ce ɗayan abu uku ne: ko dai ka roƙa Allah ya baka kamar yadda muke so, haka muke buƙata, kana roƙawa sai Allah ya baka, ko kuma ka roƙa ɗin sai a ki baka. Me ya dalili? Akwai wani bala'i da yake tunkaro ka wanda idan ya kai gare ka akwai matsala, sai Allah ya amfani da wannan addu'a a kare ma wannan bala'i. Kaga na lahiyar ka kalau, amma abin da kake roƙo an ki baka. Ai akwai wani bala'in da inda ya farma sai ya raba ka da wata gaba ta jikinka, sai aka yi amfani da wannan addu'a sai aka baka kariya. Jama'a, akwai laifi? Na uku, ko ya zamanto da wahala ka shiga aljanna, tauhidin baya da ƙarfi, sallar ba yawa, haka azumin ba yi da gaske ba. In an yi total na duk ibadar da kai, da wahala ta zama sanadiyar shiga ka aljanna. Za ka iya zuwa wajen Allah a ce to ai sai ka samu maki 70, misali muke basuwa, sai ka samu maki 75 cikin 100 sannan ka shige aljanna. Kai ko yanzu 50 gare ka cikin 100. Za ka fara wayyo kai Allah, sai Allah ya ce dakata, sai mala'iku su nuna ma wata lada wanda in an hada da wannan lada aljanna ma sai firdaus. Sai ka ce ya Allah, wannan lada fa? Sai ai duniya ka yi ta addu'a ko a baka kaza, a baka kaza, a baka kaza, amma haka dawo mana ba a baka wannan abin ba. Sai ce ya Allah i ce to ai ladan kenan, za ka yi wuce aljanna. Wasu malamai suka ce sai ya ce ya Allah, abubuwan da ni roƙo ma bisa an ka bani, da aje min ladar a hada a kai ni aljanna. Don haka babu laifi jama'a, a yi ta addu'a, a yi ta roƙo, kuma kada ka buɗe baki ka ce har yanzu. Ba a son haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana karɓa addu'a ɗayan ku matuƙar bai gaugawa ba, ya ce na roƙa har yanzu ba a karɓa ba. Ba haka tsarin Allah yake ba. Don haka Abubakar Siddiq ya ce in kuna addu'a ku sa naci, fa inna Allah afna ala Zakariya, lalle Allah ya yabi Annabi Zakariya wa ahli baitihi, ya yabi iyalan gida ne. Fa qala, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati. Annabi Zakariya da iyalan gida ne sauri suka yi duk inda suka ga aikin alkhairi. Wa yad'una na, suna roƙon mu, ragaban, suna masu kwaɗayin abin da yake wurin mu na rahama da falala, wa rahaban, suna masu jin tsoron azaba da mun kai mutanadin da waɗanda sun ka saba muna, wa kanu lana khashi'ina, sun kasance masu kankantar da kai zuwa gare mu. Jama'a, mu kalli yadda wannan magabaci Abubakar Siddiq yake wasiya, ya ce usikum bi taqwallah. Cikin wasiyarsa sai ya fara da a ji tsoron Allah madaukakin sarki. Haka lokacin da mutuwa ta halarto ma Abubakar Siddiq, sai ya kira Umar, ya yi masa wasiya cewa shine khalifa. Wannan daidai ne, domin duk abin da Abubakar ya sunna ce, in ji Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Sai ya masa wasiya. Cikin wasiyarsa farkon abin da ya ce mai ittaqillaha ya Umar, Umar a ji tsoron Allah, ka aikata abin da Allah yake so, ka bar abin da Allah ba ya so.
Haka Umar ɗan Khattab zai rubutu zuwa ga ɗansa Abdullahi ɗan Umar. Cikin abin da yake rubuta masa ya ce, fa inni usika bi taqwallah, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah. Fa innahu man ittaqahu waqahu, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye shi. Muna son Allah ya kiyaye mu jama'a, mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai kiyaye mu. Matsalar da annan karamcin takawa a tare da mu. Wa man aqradahu jazahu, cikin wasiya ya ce duk wanda ya ba Allah rance, Allah sai ya saka mai. Wa man shakarahu zadahu, wanda duk ya gode ma Allah sai Allah ya kara mai. Faja'al taqwa nusba aynayk, yi ƙoƙari ka sa taqwa gaban idonka. Wa jala'a qalbi, ka sa taqwa ita ce mawankin zuciyarka, sai ka huta daga wahalhalun duniya. Haka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya shugabantar da wani mutum ya zamo jagoran wata 'yar ƙaramar wato runduna ta yaƙi. Cikin abin da yake ce masa, usika bi taqwallah, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, alladhi la budda laka min liqa'ihi, Allah da sai ka haɗu da shi. Ko ka ji tsoro ne ko kada ka ji tsoro ne, sai ka haɗu da shi. Amma idan ka ji tsoro ne, sai ka yi haɗuwar salon alu. Allah ka samu irin ta. Wala muntaha laka dunahu, duk inda ka kaiwa Allah zaka iske, ba inda zaka gudu face Allah zaka tarar. Wa huwa yamliku dunya wal akhirah, duniyar da kake ƙoƙarin samu da lahiran ma duk tashi ce, shi yake mallakar ta. Umar dan Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz ɗaya ne daga cikin shugabanni da suka yi adalci. Saboda adalcin Umar dan Abdul Aziz, a lokacin da ya jagoranci gwamnatin musulunci, sai da an ka haɗa shi da waɗancan adalai guda huɗu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, aka ce mai khamisul khulafa'ir rashidin. Domin lokacin shi babu tsoro, ga kwanciyar hankali, dukiya kuma gidan kowa akwai ta. Hasali ma za a zo gidan gwamnati a ce ana sanarwa an zo da dukiya, duk mai buƙatar dukiya ya je gidan gwamnati, ga kuɗi can, ga dabbobi, ga mi, babu mai tadda kai kalli mai wannan sanarwa, saboda an ji daɗi jama'a. A to me za ka je bida? Ga ka can gonarka kana tunanin za ta zo ma da abin da baka iya canye shi. Shagon ka kana tunanin za ka yi cinikin abin da ya yi ƙarhin ma lalurorinka, to ka je gidan gwamnati ka karɓi mi. Haka za a yi ta shela, amma al'umma ba su zuwa. Wallahi duk lokacin da shugabanni suka yi adalci, sai an samu irin wannan wahalar da muke sha, rashin adalcin da muke wama da shi daga shugabanninmu. Yaushe za su gyara? Wallahu a'lam. Saboda mi? Kamar yadda wani bawan Allah yake cewa abin cikin jinin jikinmu yake. Bari kallon ciyaman ko gwamna ko shugaban kasa, a'a, kai din ma in an ka naɗa ka hakan za ka kasance. Sai dai gyaran Allah. Ba na aka bani wani misali ba, shugaban makaranta ne ya kira shugaban aji, monita kenan, ya ce ga biruka aji a raba ma yara, kuma ya ba da birukan adadin yaran aji, da haka kowa zai samu. To shine sai aka zo aka raba. Bayan an gama rabawa, sai ga yaro ya ketaro taga, ya zo ya iske malam mai principal ya ce ko shugaban makaranta, headmaster, ban samu ba. Wannan ma ya zo ya ce ban samu ba. Wannan ma ya zo ya ce ban samu ba. Kenan an handame. Sai kira shi yaron da ya ba monitan, ya ce ya an kai da wani da wani sun ce duk ba samu ba. Ce a malam, an raba, kowa ya samu. Ya ce a kira su wani. Aka kira su, kun samu? Sun ce a'a, ba a ba mu ba. Me yasa? Sai ya fara yin indiya. Sai headmaster ya ɗauko bulala ya ce ko ka faɗa ni yadda aka yi ko ba a kashi. Ya ce to ni ne na ɗauki 10, abokina wani na bashi takwas, abokina wani na bashi bakwai, ƙane family and friends. Ba haka ake gwamnatin ba. Daga firamare ga wannan gwamnati take tasowa firamare. Babu amana tare da mu. Yanzu misali da za a ce Mala Aliyu, da za ka yi tahiya, ka kai Jaba, sai aka buga ma, Mala Ali kana ina? Ka ce gani Jaba. Ce ta ga wasu kuɗi 200,000 aka ce a baka, wa za a ba? Da wahala farat guda ka wani wanda za a ba, sai ka tsaya kana tunani, to ko a ba ina ne dan zuwa bari, to kana ne duk ba mu amana ke. Mujtama namu kenan. Yana da wahala kai farat guda ka ce a ba wani. Ga ko dangi nan, ga ɗan uwa, ga su liman na misali. Haka wato yanayin mu, sai mun ji tsoron Allah mun gyara, sannan nan mu samu gwamnatin da muke buƙata. Allah ka samu gyara.
Umar dan Abdul Aziz ya rubuta ma wani mutum, yake ce mai: "Usika bi taqwallah, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, allati la yaqbalu ghayraha, wadda wa in ka je ma Allah ba takawa ba, shi komi bai sani ba sai takawa ne. Babu abin da zaka je ma Allah da shi sai takawa ya karɓa. In ba takawa ba ce bai karɓa. Sai ka ce, a'a, to menene takawa? Na duk abin da Allah ya ce kai, ai sunan shi takawa. Tauhidin takawa ne, sallan ma, azumin, hajji. In ba takawa me zai sa ka yi su? Yake cewa wala yufibu illa alaiha, in kaga Allah ya ba da sakamako da tukuici, takawa aka yi. Fa innal wa'izina biha kathirun. Umar dan Abdul Aziz ya ce masu wa'azi a yi takawa suna nan da yawa, a wadi a mimbari na Juma'a, a wadi a irin wannan mimbari, a ko ina aka haɗu sai ka ji ana cewa a ji tsoron Allah, kamar yadda muke yi a yanzu. Wal amilina biha qalilun, amma masu aiki da takawa yan kaɗan ne, ba su da yawa. Sai ruhi da addu'a ce: ja'alana Allah wa iyyaka minal muttaqin. Da mu da kai Allah ya sanya mu cikin masu takawa, mu ma Allah ya sanya mu cikin masu takawa. Lokacin da an ka naɗa Umar dan Abdul Aziz, ya yi huɗuba. Cikin huɗuba ya gode ma Allah, ya yi yabo ga Allah, sai ce: usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah. Fa inna taqwallahi khalafun min kulli shay'in wa laysa min taqwallahi khalaf. Tsoron Allah da kuke gani yana zama madadin komi, amma komi bai zama madadin tsoron Allah. Ina ganin an gane magana. In ka ji tsoron Allah zai iya zama madadin komi. Duk abin da kake buƙata na duniya, in ka ji tsoron Allah za ka samu. Duk abin da ka samu na duniya, in babu tsoron Allah a ciki, zai kare kuma zai zama hasara gare ka tun nan duniya, ballantana in an je alkiyama. Amma in ka ji tsoron Allah, duk abin da ya kubce ma sauƙi gare. Wa qala rajulun li Yunus ibn Ubayd, wani mutum ya zo ya iske Malam Yunus dan Ubayd, ya ce mai: ausini, kai mini wasiya. Haka suke yi. Za ka zo ka iske mutum mai hankali, mai takawa, mai ilimi, wanda ya san ya kamata, ya ga jiya ga yau, sai ka ce yi mini wasiya dangane da mi? Dangane da harkar rayuwa, ko dangane da addini, ko dangane da abin da ya kama da wannan. Da haka sai ya zo ya iske Yunus ibn Ubayd, ya ce: ausini, kai mini wasiya. Faƙali, sai ya ce: usika bi taqwallah, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, wal ihsan, ka riƙa yin ihsani, ma'ana kyautatawa, ihsani tsakaninka da Allah, ka bauta mai bauta ta gaske ba zurmurutu a ciki. Ihsani tsakaninka da mutane, tun daga iyaye har zuwa yan uwa da dangi da makwabta. Ana ihsani da dukiya, ana ihsani da ɗabi'o'i masu kyau, ana ihsani da alfarma. Ba ka da amma kana da alfarma, sai ka yi amfani da wannan alfarma a kyautata wa mutane. Ana ihsani da ilimi. Duk abin da kake da shi, mutane suna da buƙatar kai musu ihsani a cikinsa. To ka riƙa ihsani. Fa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Yunus ibn Ubayd ya ce shi Allah yana nan tare da masu jin tsoron Allah, yana nan tare da masu ihsani. Taron Allah ana nan zai tallafa, zai taimaka, zai agaza, zai jin kai, zai rahama, in dai kana takawa kana ihsani. Wani mutum ya taba ce mashi wannan Yunus ibn Ubayd, ina son in je in yi aikin haji, kai mini wasiya. Fa qala lahu: ittaqillah, sai ce mai ka ji tsoron Allah. Faman ittaqallaha fala wahshata alayhi. In dai mutum yana jin tsoron Allah, ba wata kewa tare da shi. Wata kewa ta talauci da rashin lahiya da tsoro duk za su tahiyar su. Sai dai mutane su ganka wani iri, amma kai cikin zuciyarka kana nan cikin jin daɗi, domin za ka iya yin abin da mutane ba su iya yi. Akwai wani bawan Allah taƙi a cikin garin Madina. Aka roki Allah ruwa, aka roki Allah ruwa, Allah ya hana ruwa ne. Sai wani mutum ya shigo cikin masallaci, ko da ya shigo akwai wani magabaci ciki, bai gan shi ba. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, mutanen Madina sun ce kai musu ruwa, ka kiya, wallahi Allah sai ka musu ruwa. Ya tashi ya tafiya. Shi wannan magabacin da a cikin masallaci sai ce, yau ko na ga hauka. A'a. To wannan mutum yana hita, sai wannan magabacin ya tashi ya biyo shi. Ko da ya biyo shi, Allah ya haɗa giragizai ya sako da ruwa ne. Bawan Allah sai ya bi bawan Allah domin ya gano wani aiki yake ma Allah, har ya ce Allah ya yi. Kaga Yana zuwa ya sallama mai, ashe kai gyaran ma takalmi ya kai, ba kowa ne ba. Ya ce mai bawan Allah, baruku ya ce, bawan Allah, shekaran jiya ina masallaci ka shigo ka yi rantsuwa sai Allah ya mana ruwa, kuma Allah ya mana ruwa. Faɗa min wani aiki kake ma Allah. Sai ce ka gani lokacin da ni wannan addu'a? Ya ce ya gan shi. Sai shige gida. Da bayan shi ma ya dawo. Bayan kwana 2 koma ya sallama, ina bawan Allah nan? Mutanen gidan nan suka ce ai tun ran da ka zo ka sallama mai ya kwashi nashi da nashi ya tafi ya tafi. Jama'a, takawa ba ta zama mai madadin komi ba. Masu kuɗin ba su je suka roƙi Allah ba, malaman ba su je suka roƙi Allah ba, kowa ya je, mutanen Madina ba aka ce kowa ya je, amma Allah ya karɓa. Ina ruwa ne da kuɗin su, ina ruwa ne da ilimin? Amma sai mai takawa ya zo ya ce Allah ga yadda za a yi, Allah ya ce to ba matsala, zan yi. Don haka ita takawa ba ta da madadi. Kuma in ka ji tsoron Allah, Allah zai cire ma kewa komi. Wakila li rajulin min at-tabi'ina, akwai wani mutum daga cikin tabi'ai ya zo mutuwa, sai aka ce mai ausina, ka yi mun wasiya. Ka san su mutanen kirki Allah yana ba su kwanciyar hankali a ranar mutuwa, yayin da mutanen banzan hankali su yake tashi ranar mutuwa, domin yana tunanin idan ya mutu ya bar wannan gida, yanzu wani zai zo ya gade shi, ga abin hawa ne, ga mata ne, ga 'ya'ya ne, wa zai kulawa da su? Shi ko mutumin kirki ran da zai mutuwa Allah zai aiko mala'iku ya ce ku waɗa mai wannan, ku waɗa mai wannan mutum, kada ya ji tsoron inda zai tasamma, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba tsoro inda zai tasamma, aljanna yayi. Sannan babu bakin ciki kan abin da zai bari na mata da iyali, Allah zai kula mai da su. Allah ka kula mana da rahama. Don haka ya zo zai mutuwa, sai suka ce yi mana wasiya. Fa qala ce usikum bi khatimati suratul Nahl, ina muku wasiya ku kula da ƙarshen suratul Nahl. Ka santa, inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa wanda suke ihsani. Wani mutum ya rubuta daga cikin magabata, ya rubuta ma wani ko kane ne, ya ce mai usika bi taqwallah, ina maka wasiya ka ji tsoron Allah, fa innaha akramu ma asararta, duk wani abin da zaka ɓoye na sirri, takawa ta yi shi girma. Duk abin da zaka ɓoye, ba muna da boyayyun abubuwa ba yanzu wanda ba mu son ma a gansu, to takawa ta yi shi girma. Wa azyanu ma azharta, duk abin da ka buɗe ka bayyana na kawa domin a gani a ce ka haɗu, takawa ta fi shi kyau. Wa afdalu maddakharta, duk abin da ka ɓoye don gaba, takawa ta fi shi daraja. A'ana Allah, Allah ya taimake mu, wa iyyaka, da kai, alaiha, akanta, wa aujaba lana wa laka thawabaha, ina roƙon Allah da ni da kai Allah ya ba mu ladanta. Haka ya jama'a, wannan ita ce takawa. Amma kullum abin da muke tunani, kai dai Allah ya ba mu dukiya, muna ganin za ta zama madadin komi. Wallahi dukiya ba ta zama wa madadin komi. Abin da ke zama wa madadin komi ita ce takawa. Amma dan adam kullum dukiya ta, dukiya ta. Yuridu al-mar'u an yu'ta manahu wa ya'ba Allahu illa ma arada. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwa Allahi afdala mastafada. Kullum mutum abin da yake cewa shi dai a bashi dukiya. Wani ma za ka je yana wani a bashi waɗanda ba su jin kashi. Wannan addu'a babu ladabi a ciki. In an baka waɗanda ba su jin kashi suka zama sanadiyar rayuwarka, akwai ladabi lokacin da kake ma Allah magana. Amma za ka buɗe baki, ya Allah, kuɗin da ba su jin kashi, in sun ka zama sanadiyar kawa, in sun ka zama sanadiyar kashi ga wuta, ina amfanin su? Ba ƙaruna an ba shi dukiya ba, waɗanda a tare da shi burin su kai ina ma da suna da irin abin da an ka ba ƙaruna. Kai, ƙaruna yana da babban rabo, amma ran da wannan babban rabon ya zamo sanadiyar halaka ne, suka ce kai wai in banda Allah ya muna rama da mu ma an ba mu irin tashi mun tafi tare da shi. Don haka abin da Allah ya ce ma was'alullaha min fadli, in za ka roƙon Allah, roƙi Allah falala ta, ba wai wanda ba su jin kashi ba. Mota Dangote ta wuce, wani saurayi yake cewa Allah a bani irin su daga nan a wajen Najeriya, a jera mai su wai a wajen Najeriya. To kai mi da su? Allah ya sauke. Wani bawan Allah kullum cikin addu'a yake wai tiriliyon 60 tiriliyon. Sai aka ba shi labarin cewa inda za a yi ɗan jariri a ba shi tiriliyon guda, kullum zai kashe naira miliyan 1 har ya shekara 80, wannan kuɗin ba zai ƙare ba. To shi ko nawa yake nema? Wai 60.
Da aka yi mai magana, wani malami ya mai wasiya, ya ce wai gidan marayu yake son yi. Allah ya shirye da mu. Haka wani mutum ya rubuta ma ɗan uwansa, mun karanta wannan ina ganin a'a, yake ce mai usika wa anfusana bi taqwa, ni da kaina da kuɗin ina muku wasiya ku ji tsoron Allah, fa innahu khaira, fa inna khairu zadi, duk wani guzuri da zaka nema taqwa ta bi shi. Al-akhirah wal ula, na duniya da lahira. Waj'alha ila kulli khairin sabilika, duk inda zaka to ka sa taqwa ta zamanto hanyar da zaka bi, ita ce hanyar da zaka bi domin ka kai waccan manufar taka. Yace wa min kulli sharri maharabaka, duk abin da zaka gudu ya zamanto taqwa ce ta saka bar shi. Faqad takaffala Allah, Allah ya ɗauki nauyin li ahliha, duk waɗanda suke yin taqwa, bin najati mimma yahdharun, Allah zai kuɓutar da su daga abin da suke jin tsoro. War rizqu min haythu la yahtasibun, kuma zai azarta su ta inda ba su tsammani. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da kake gudu, in dai ka riƙe takawa za ka sami wato ainihin aksin shi. Duk abin da kake fata, in ka riƙe takawa za ka same shi. Suka ce cikin fa'idodin takawa akwai tafrijul kurubi, akwai wato kuranye bakin ciki da damuwa, wa sai a rizki, a kawo ma kuma arziki. Allah yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda yake jin tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita ya kuma azurta shi ta inda baya tsammani. Na biyu suka ce alfurqanu bainal haqqi wal batil, duk wanda yake takawa zai iya gane wannan na ƙwarai ne, wannan ba na ƙwarai ba ne, wannan akwai riba in an siyo shi in dan kasuwa ne, wannan babu riba in an siyo shi, wannan tambaya za ta hito in dan makaranta ne yana jarabawa, wannan ba za ta hito ba. Haka dai wannan iri zai yi kyau ya yi ma'ana in an shifka shi, wannan ko akwai matsala. Duk abin da kaka yi, in dai kana takawa, to Allah zai sa ka gane na ƙwarai da wanda mugu. Ko da aure za ka yi, sai ga Allah ya sanya ma mahita kafin a kawo mahita. Sai dai a kai ma mara takawa ta fara mai bala'i, ka ce kai na ku to ba kurwa kai mata kawar da gare kai. Wa takfiru sayyi'at, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai za ku ji tsoron Allah, to Allah zai ba ku hankali da basira na rarrabe wannan mai kyau ne, wannan bai da kyau. Wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, kuma duk munanan ayyukan ku Allah ya yafe muku. Wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim, ya gafarta muku, Allah mai falala ne mai girma. Fa'idar taqwa ta uku, tana baka ilimi mai amfani, in ji wa'yansu malamai. Ina dalili? Suka ce Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi. Wallahu bi kulli shay'in alim. Duk da wasu malamai suna cewa wattaqullaha jumla ce mai zaman kanta, wa yu'allimukumullah jumla ce mai zaman kanta, wallahu a'lam. Fa'idar taqwa ta biyar, taqwa tana baka kariya daga makircin kahirai da sauran makiya. Duk makircin da makiya suka yi muku, in dai za ku yi takawa, sai Allah ya ba ku kariya. Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhitun. In dai har za ku ji tsoron Allah, in dai har za ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah, makircin masu makirci ba zai cutar da ku da komai ba. Allah ya kewaye da duk abin da suke yi. Fa'idar takawa ta shidda, tana tsiratarwa daga wuta. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku face sai ya risko, sai ya tisgo ta wuta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wani hukunci ne wanda addole Ubangijinka yayi. Sai Allah ya ce thumma nunajjil ladina taqaw, in an zo za a wuce ta kan wuta, za mu tsiratar da waɗanda sun kai takawa. Wa nadharu zalimin fiha jathiya, azzalumai mu bar su a gurfane a cikin wuta. Allah kai mu kariya. Fa'ida ta bakwai ta ƙarshe, jannatun na'im, duk masu takawa ɗan aljanna ne. Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, masu jin tsoron Allah suna cikin gonaki, lambuna wayanda suke ɗauke da kayan itace. Gonakin aljanna ba irin na duniya ba ne. Aƙalla duk abin da kake buƙata za ka samu. Sannan wurin yana da kyau, babu caɓe. Sannan kuma ga inuwa ta musamman wadda ta fi AC daɗi, ga 'ya'yan itace, ga ƙanshi, ga furanni, idanunka su kalla su ji daɗi, bakinka ya ɗanɗana, gangan jikinka ta shaida kana cikin ni'ima. To waɗannan gonakin za a ba masu takawa. Wa uyun, ga mare-mari na ruwa da sauran waɗanda Ubangiji ya ambata, na giya da na nono da na zuma, duk akwai a cikin aljanna. Waɗannan muhimmai ne, amma wa'illa duk abin da kake buƙata na sha akwai shi cikin aljanna.
Ana wa'azi kan aljanna, wani yaro ya daga hannu ya ce cikin aljanna akwai soko? Aka ce mai akwai soko. Babu abin da babu aljanna, duk abin da kake so. Wa fiya ma tashtahil anfus, duk abin da rai take so, take sha'awa, akwai shi a cikin aljanna. Udkhuluha bi salamin aminin, haka za a baka certificate ɗin ka ci shiga aljanna, ba wata matsala, bi salamin aminin. Wa nazana ma fi sudurihim min ghillin, duk abin da yake damuwa ne a cikin zuciya da jin takaici wanda muke da shi wa junanmu a nan duniya, kana limami a jira ka ba a jira ka ba, ko da ka zo an tada sallah ka za ka ji dan jin takaici cikin zuciya, ko duk za a cire irin wannan. Ikhwana, za a mai da mu yan uwa masoya juna, ala sururin, muna kan wasu wata ainihin a gadaje, mutaqabilin, kuma muna fuskantar juna. La yamassuhum fiha nasabun, ba wata wahala, shikenan an kare wahala tun gidan wahala, duniya kenan. Wa ma hum minha bi mukhrajin, kuma za su fita ba. Don haka jama'a, takawa alkhairinta suna da yawa, wannan mun ɗaya ne a taƙaice. Don haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda suka yi imani ku ji tsoron Allah. A nan sai Ubangiji ya sa kaidi ya ce haqqa tuqati, matuƙar jin tsoronsa. Tuqat, yan ce tuqatu masdari ne na taqa yaqi tuqatu. To ita takawar da ake son kai ta ƙarshe ta, kaga akwai wahala. Shi yasa ma wani daga cikin magabata, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah, ya ce abin da ake ce ma haqqa tuqati, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron sa, an yuta'a fala yu'sa, wa an yuzkara fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar. Ayi ma Allah biyayya ba magana saba, a gode a tuna Allah ba magana manta shi, a gode ma Allah ba magana butulce mai. Jama'a, wa iya? Ba wanda ya iya. Dole sai an dan saba ne a wajen biyayya, dole sai an dan manta Allah kaga an saba mai, dole sai an dan butulce mai wasu lokuta. To irin wannan kuma sai Ubangiji ya buɗa mana ƙofar tuba. In mun kai ɗaya daga cikin waɗannan, sai kuma ya in muka tuba sai kuma ya so mu. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Don haka idan mun saba din, sai mu kalli waccan ayar da take cewa wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wasu malamai suka ce, kamar Sa'id ibn Jubair da Abul Aliya, suka ce wannan aya take da abin da ittaqullaha haqqa tuqati yake, sai suka ce an shahe ta, ba ta aiki a yanzu. Wace aya ta shahe ta? Suka ce faɗin Allah fattaqullaha mastata'tum. Amma Ali ibn Abi Talha ya yi ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ittaqullaha haqqa tuqatihi lam tunsakh, tana nan ba shahe ta ba. To me ake kira da haqqa tuqatihi ya Abdullahi dan Abbas? Yake cewa an yujahidu fi sabilihi haqqa jihadi, su yi jihadi don Allah matuƙar jihadi, jihadi dan Allah matuƙar jihadi. Wala ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im, in sun ka zo wajen jihadi babu ruwansu da zargin mai zargi. Wa yaqumu bil qisti walau ala anfusihim, yana daga cikin jin tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, duk inda ta kama a faɗi gaskiya a faɗi, ko da su ba su da gaskiya za su ce kai mu ba mu da gaskiya. Wa aba'ihim, ko iyayensu, wa abna'ihim, ko yayansu. Ko ni bawan Allah an ranta mai kuɗi naira 30,000 da daɗewa, sai wanda ya rancen ya dawo ya ce Alhaji, a bani kuɗi na da na taɓa ranta ma. Alhaji ya ce ni ko da cizo ya ce ni ce ba mu yi wa da kai ba. Ya ce ran kaza da kaza da kaza. Ya ce a ba kan ni ba. Mai rance ya matsa, sai Alhaji, sai da cizo ce wa ashirunka? Sai ce ɗan kawa ne. Ya ce a to ai sauƙi ga wane. Ya ce na'am, kana shaidun wane ya ranta min naira 30,000? Ya ce lalle baba, ya ranta ma 30,000 ran kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya ce amma wani Allah ya ɗebe ma. Kaga wannan ɗa ya ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Don mi? Don ya faɗi gaskiya wa babansa. To irin wannan ake buƙata, shine ma'anar ittaqullaha haqqa tuqatih. Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Kaga wani aiki ja, kullum kai ta bibiya ayyukanka, wai ni ina nan kan musuluncin nan, kan imanin nan, ko a'a, ko na gwamce, sai ka gyara. Amma yanzu ba mu mu bibiye ayyukan mu ba, wani mu ya hango mistake din mu, kuskuren mu, ya ce mana wani dan gyara, to shikenan jidali zai tashi. Don mun waye gari ma'asumai, Ba wanda ya isa gyara mana laifin mu. A yi mana nasiha, wallahi ba mu ɗauka. In ma ka ɗauka ka saurara, ana ƙarewa ka ce to ai kai ma bara ga sallah ƙarama ka yi irin wanga laifi. To bara ga sallah ƙarama da ya misa ka ki mai, misa kai mai nasiha, sai yanzu da ya zo ya keɓance da kai yana maka nasiha ka ji tsoron Allah ka gyara aikinka, amma sai ka yi martani. Yasa yanzu kowa masumi na. Don da ya aiki ne na laifi ka gyara shi. Haka muke. Abin da ya ba da mamaki, yau za ka ga dattijo ɗa ne ya yi abin da ba daidai ba, ko ɗiya ce ta yi abin da ba daidai ba, ko mata ce ta yi abin da ba daidai ba, ka zo ka sirranta da shi, wane ne na ga ɗanka wane yana aikin da bai dace ba, ko ɗiyarka wane wance tana aikin da bata dace ba. To yanzu in uban, in ɗan ya zo kiran shi zai, wane nan homo ne yake kiran ka, ka ji abin da ya ce ka. Lalle shi shaida min ga abin da kai. Shi kenan yaron nan da ya hita ya haɗu da mummuni, ya haɗu da abokin gaba. In ma ba Allah ya tsare ba sai ya ci gaba da mai habaici, kai ya kai ma zai iya zuwa ya ci mai da mutunci. To gobe don Allah ana zuwa a faɗa ma abin da ɗanka yayi ko abin da matarka ta yi? Ba a faɗa. Mu waye gari, mu ba mu abin da yake, mu duk abin da muka yi daidai ne, ƴaƴanmu ma duk abin da suka yi daidai. Kaga yaro yana mugun aiki a yanzu ba ka da dama kai mai magana. In ba haka ba yanzu mai gidan yana dawowa, uwar gidan ta sashi gaba. Shi dai yanzu ɗan mama, shi ya gabe da shakat. Duk inda ya biya mallam Mu'azu bai ƙyale shi. Ran nan shin ɗana ɗaya shi ɗaya a ɗa. Sai kaga ya hasala. Bai ma bari ya ƙare cin abinci, zai wanke hannu ya tashi. Salamu alaikum mallam Mu'azu. Shi yaron ga me yayi maka? Duk mai 'yan shekaru, ko da irin namu waɗanda ba wasu shekaru ba, ya san a unguwa da laccizo guda yake kiliyarin ɗinta. Mutum guda, ka yi abin da ba daidai ba ya baka kashi. In ka ce gidanku ka faɗi, uban naka ya ƙara ma. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu wa? Allah ya muna sauƙi. Allah ka sa mu gyara. To haka Allah ya ce, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kada ku yadda ku mutu face kuna kan wannan addini na musulunci. Ma'ana ku kiyaye wannan musulunci a lokacin da kuke cikin ƙoshin lahiya da kwanciyar hankali, da ma lokacin da rashin lahiya ya ziyarce ku da tsoro da tashin hankali da talauci, a dai kiyaye musulunci. Don wani da talauci ya samai ba maganar musulunci tare da shi. Duk maganar da zai hudi tana iya hitar da shi saboda jahilci. Shi yasa wani malami yake cewa da talauci da jahilci abokan juna ne. Duk lokacin da talauci ya tashi tahiya, duk lokacin da jahilci ya tashi tahiya, a kahirci kai, in ya tashi tahiya, a talauci ya tashi tahiya, kahirci sai ya ce zan rake ka. Talauci yana kama shi, ya mai irin ɗaurin goro, sai kaga kahirci ya ɗauki abin. Mutum nawa talauci yake damuwa, sai kaga yana ta faɗin miyagun maganganu. Wai in shi ya riƙe da ƙahon nan wallahi zai busa shi. Kuma Allah zai busa shi. A to duk wanda ya kashe kai ne bai iya busa ƙaho, sai dai kowa ya mutu. Allah ya shirya da mu. Wanda daga cikin magabata yake cewa, "Man asha ala shay'in mata alaihi wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi." Mutumin da ya rayu akan abu, akan shi zai mutuwa. In ko ka mutu akan abu, za a tayar da kai akan shi. Ashe ya kamata ka lura mina na kake yi. Duk abin da kake yi, in dai musulunci na, to zaka mutu akai. In ko ka mutu akai, za a tayar da kai akan shi. In ko ba musulunci na, to wannan abin ba za ka mutuwa akan shi, kuma akan shi za a tayar da kai. Mujahid yake cewa annan nasu kanu yatufuna bil baiti, mutane suna tawafi ga ɗakin Ka'aba. Abdullahi dan Abbas yana tsaye, yana riƙe da wata sanda wadda ake kira mihjana ko mihjan, kanta ya ɗan lankwaso haka. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah ya ce, "Walau anna qatratan min az-zaqum," inda za a samu digon itaciyar zaƙum wadda a cikin wuta zai ɗigo fi dari duniya, a wannan gida na duniya, la afsadat ala ahli al-ardi ma'aishahum, da duk rayuwar duniya ta ɓaci. Digon zaƙum inda zai faɗo a cikin wannan rayuwa ta duniya, zai ɓata duk ruwan shanmu, zai ɓata duk wuraren zamanmu. Duk inda za mu je ba za mu ji daɗi ba saboda ɗigo guda. Ya ce, "Fa kaifa biman laysa lahu ta'amun illa zaqum?" To ba ni labarin mutumin da bai da abinci sai zaƙum. Ashe kaga ya kamata mu iya ƙoƙarin mu mu mutu akan wannan addini na musulunci. Imam Ahmad Yake cewa daga Abdullahi dan Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yuzahzaha 'anil nari, duk wanda yake son a nisantar da shi daga wuta, wa yadkhul aljannati, ya shiga aljanna, faltudrikhu maniyatuhu, ya yadda mutuwarsa ta iske sa, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk aikin da yake na imani ne da Allah da ranar lahira. Wa yati ila nasi ma yuhibbu an yuta ilai, abin da yake son a yi mai riƙe mu mutane shi. Jabir yake cewa na ji manzon Allah yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi azza wa jalla. Kada ɗayan ku ya yadda ya mutu face yana kyautata ma Allah zato. Kaka doki Allah ai shi Allah baya alkhairi ko kundaro ne ko dan bakin ciki ne, kaka yadda da wannan. Akwai masu ganin wannan. Akwai wanda mamatai wasu yara suka zo suka yi mata ɓanna, ta ce Allah ka isa min, ya ce ke ke Allah da adda jinkiri gani. Kaga wannan ina kyautata zato ga Allah. Ba ana ba da kissan wasu sun tafi biɗa ba neman kuɗi, ɗaya shiga sharholiya ta duk abin da ya samu kashewa yake, shi ko ɗayan ya shiga biɗa yana tarawa. Lokaci na dawowarsu, mai tarawa ya ce mai biɗa, mai kashewa to ni gida zan koma. Ya ce a haka tara? Ya ce na tara. Shi ko ya shiga biɗa amma ina ya yi ta roƙon Allah, Allah ka bani abin da na koma gida, duk da na mota ya kasa samu. Ya biyo hanya zuwa garin su ƙasa, sai ya zauna ƙarƙashin wani iccen kuka, sai ce Allah ka sa iccen ne ya faɗo min. Sai icce ya raƙaƙa, ya ce ba ke ta tawa kahiyar ta. Ina kyautata zato ga Allah. Allah ya shirya da mu. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ya dawo haka nan.